Yarinya, yanzu zan nuna miki bambancin mai kuɗi da talaka. Da faɗar haka ya juya ga Faruk ya ce, "Ɗan matashi, daga kan naira miliyan 100 zuwa ƙasa, ina so ka sanar min nawa kake buƙata domin sayar da soyayyar wannan yarinyar zuwa gare ni." Ai da jin haka sai mutane suka kama jinjina yawan kuɗin. Sun tabbata babu wanda zai iya barin waɗannan maƙudan kuɗaɗen a kan mace.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Baba Tsoho ya karɓa waya daga hannun Samir yana girgiza kai. Ba jimawa ya latsa namba ya kira haɗe da cewa, "Ga adres ɗin waje zan tura mata message, ka yi gaggawa ka zo." Yana faɗar haka ya kashe waya ya tura message a cikin nambar. Da faruwa haka sai mutane suka yi zugum suna jiran ganin wanda zai zo a matsayin ɗan Baba Tsoho. A haka aka ɗauki tsawon minti 20 babu wanda ya zo. Samir ya ce, "Tsoho, ɗan naka har yanzu bai zo ba. Ko yana can ƙauye ne kuma ƙauyen babu mashin ɗin haya?" Mutane suka hau dariya. Wani ya ce, "A, wataƙil dai ya taho hanya ya ga ana sadaka shi ma ya bi layin karɓa." Baba Tsoho dai ya yi shiru yana ƙare musu kallo. Sannan yana jira ya ga yadda fuskokinsu za su kasance a lokacin da suka gano ko shi wane ne. Har Samir ya ɗaga baki zai sake magana sai suka ji wani ɗan saurayi ya ratso wajen haɗe da sallama yana faɗin, "Yawwa baba, don Allah ka yi haƙuri, abin hawa ne ya ɗan yi min wahala a hanya, shi yasa ban iso da wuri ba sai yanzu." Mutane suka tsaya suna ƙarewa matashin kallo daga sama har ƙasa. Suka ga babu alama ta kusa ko ta nesa da ke nuna cewa wannan matashin wani hamshakin mai kuɗi ne. Duk da kasancewar yana da kyawun fuska, amma kayan da ya saka sun nuna cewa shi ma talaka ne. Don haka mutane suka bushe da dariya suna nuna matashin. Wasu na faɗin lallai tsohon nan a ruɗe yake da har yake haɗa wannan ɗan nashi da Samir. Samir kuwa dariya har da riƙe ciki. Daga bisani kuma ya ce, "To Ummi, ga ɗan almajirin nan ya ƙaraso wanda tsoho zai aura miki. Kin kuwa san wannan daga ganin shi, shi kansa yakan yi kwanaki bai sa abinci a baki ba, balle kuma ke ya baki." Shi kuwa ɗan Baba Tsoho sai ya dubi Ummi haɗe da cewa, "Gaskiya ne abin da wancan matashin ya faɗa. Sunana Faruk, ni ɗa ne ga baba gashi nan a zaune. Tabbas talauci ya yi mana katutu ni da mahaifina, amma duk da haka zuciyata ba a mace take ba. Yanzu haka daga wajen neman na kaina nake. Idan har kin amince da aurena, na yi miki alƙawarin zan riƙe ki amana, zan tsare mutuncinki. Sannan idan Allah ya bani duk ƙarantarsa ba zan ci ba idan ke ba ki ci ba. Ina nufin zan yi iya ƙoƙarina wajen ciyar da ke." Da jin haka sai wajen ya kwashe da dariya. Ita kuwa Ummi tun a lokacin da ta ga ɗan Baba Tsoho sai gabanta ya hau faɗuwa, ita kanta ba ta san dalilin hakan ba. Shi kuwa Baba Tsoho sai bin ɗan nashi da kallo yake yi cike da mamaki. Bai taɓa tunanin ɗan nashi ya fi shi iya basaja da ɓadda kama ba sai yanzu. Wannan dalili ne ma ya sa ya yi shiru yana kallon ikon Allah. Ganin Ummi ta tsare Baba Tsoho da kallo, sai ya nisa sannan ya ce, "'Yata Ummi, duk abin da kika ji Faruk ya faɗa gaskiya ne. Na ce ya fi wancan matashin kuɗi ne saboda shi da ƙarfinsa yake nema. Shi kuwa wancan matashin na tabbata dukiyar mahaifinsa ne. Sannan Faruk ya sauke Alƙur'ani kuma ya san fiƙihu, sannan ya yi karatun boko mai zurfi." Da jin haka sai Ummi ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, "Baba, na yarda da kai. Tun kallon farko da na yi maka ina jin ka tamkar mahaifi a gare ni, don haka na tabbata ba za ka cutar da ni ba. Na yarda kuma na amince da auren ɗanka, ko da kuwa a cikin rumfa za mu riga kwana idan gidan haya bai samu ba. Sannan zan zauna ko da sau ɗaya za mu riga cin abinci a yini. Fata na ɗaya shine ya riƙe amanata kuma ya tuna abin da ya faɗa yanzun nan cewa zai tsare mutuncina. Domin ni marainiya ce, kuma duk wanda ya ci zalina tabbas Allah ba zai bar shi ba." Ko da jin haka sai jikin Baba Tsoho da Faruk ya yi matuƙar sanyi. Dukkansu sai da suka zubar da ƙwalla saboda kalaman Ummi sun ratsa zukatansu.
A ɓangaren sauran mutane kuwa da yawa dariya suka yi. Mutanen anguwarsu kuwa suna faɗin wannan haɗi ya yi daidai. Dama mara asali kamar Ummi ai irin wannan ya kamata ta aura ba irin su Samir ba. Shi kuwa Samir sai ya taka gaban Faruk ya bi shi da kallo irin na wulaƙanci, sannan ya dubi Ummi haɗe da cewa, "Yarinya, yanzu zan nuna miki bambancin mai kuɗi da talaka." Da faɗar haka ya juya ga Faruk ya ce, "Ɗan matashi, daga kan naira miliyan 100 zuwa ƙasa, ina so ka sanar min nawa kake buƙata domin sayar da soyayyar wannan yarinyar zuwa gare ni." Ai da jin haka sai mutane suka kama jinjina yawan kuɗin. Sun tabbata babu wanda zai iya barin waɗannan maƙudan kuɗaɗen a kan mace. Ummi hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, ta tabbata shi kenan komai ya zo ƙarshe. A tunaninta babu yadda za a yi Faruk ya yi watsi da wannan tayi. Tuni har ta fara hawaye musamman da ta ga Faruk yana murmushi. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne Faruk ya ba wa kowa mamaki a wajen, domin kuwa maimakon ya ansa wa Samir maganar da ya yi masa, sai gani aka ya sa hannu aljihu ya fiddo waya, ya daddanna sannan ya kara a kunne. Samir ya bi wayar hannun Faruk da kallo cike da mamaki, domin kuwa ya gane waya ce mai matuƙar tsada. Don haka ya fara dakawa Faruk tsawa yana faɗin wayar waye sato. Shi kuwa Faruk bai ko kula shi ba, ba jimawa da faruwar haka sai suka fara jin jiniyar motoci. Nan take motocin 'yan sanda da sojoji suka fara fakawa a daidai wajen. Ganin hakan ya sa mutane suka yi tsuru suna kallon ikon Allah. Samir kuwa da ya ga haka sai ya yi dariya yana cewa mutane su kwantar da hankalinsu. Wannan ma'aikatan zuwa suka yi su kama Faruk saboda wayar da ya sato ta manyan masu kuɗi ce. Mutane suka fara faɗin ashe wannan shine dalilin. Nan dai suka buɗe wa sojoji hanya suka ratso ta cikin taro. Amma maimakon su ga an kama Faruk sai mutane suka ga saɓanin haka. Don kuwa sojoji da 'yan sanda suna zuwa gaban shi sai suka sara masa alamar girmamawa. Ai da ganin haka sai Samir da sauran mutanen wajen duk suka yi suman tsaye. Samir ya nuna Faruk da yatsa cikin tsoro yana faɗin, "Wane ne kai?" Faruk ya taka kusa da Samir haɗe da cewa, "Sunana Janar Faruk M. Faruk, wannan kuma shine mahaifina Muhammad Faruk, shi ne mamallakin M. Faruk Investment da sauransu." Aiko da jin haka sai Samir ya zube ƙasa tamkar wanda aka zare wa lakka. Mutane kuwa tuni wasu suka fara shirin tserewa da jin sunan M. Faruk, domin kowa ya san shi. Shi ne mutumin da ya fi kowa kuɗi a ƙasar tasu. Kenan shi ne ya yi ɓadda kama kuma ya zo a matsayin gurgu kuma mabaraci? To menene dalilinsa na yin haka? Baba Tsoho kuwa kamar ya san abin da suke tunani kenan, nan take ya fara warware ƙafarsa. Ba jimawa sai gashi ya miƙe tsaye ras, ashe lafiyarsa ƙalau ba gurgu ba ne. A wannan lokaci baki ɗaya kan Ummi ya kwance ta kasa fahimtar me yake faruwa. Ashe dama Baba Tsoho da take tausayawa ba gurgu ba ne? Baba Tsoho ya yi gyaran murya sannan ya ƙara tabbatar musu da cewa sunan shi M. Faruk. Ya ƙara da cewa tabbas da gaske wannan ɗan shi ne kuma janar ne na sojoji. Haka zalika a halin yanzu shi kansa bai san adadin dukiyar da ya mallaka a duniya ba. Baba Tsoho ya ƙara musu da cewa ba komai ba ne ya sa shi yin shiga irin ta mabarata sai don nema wa ɗan nasa Faruk mata aure mai hankali, tausayi, natsuwa da kuma kamun kai. A cewarsa a baya sun gwada mata kala daban-daban amma da yawa kwaɗayi ne a zukatansu, wasu kuwa ko kaɗan ba su da tarbiyya. Wannan dalili ne ya sa ya yanke shawarar bin wannan hanya domin nema wa ɗan nasa mata. Ya ci gaba da cewa Ummi ta kai 'yar halak kuma ta cancanci a so ta saboda tausayinta da kamun kai, sannan kuma tana tsoron Allah. Tun ranar farko da na haɗu da ita na ji cewa ɗana Faruk ya samu mata aure wadda 'ya'yansa za su yi alfahari da ita. Sai ga shi bayan ɗan lokaci ƙalilan na gano cewa ta ma zarce inda na zata, saboda kamewarta, haƙuri, juriya da kuma gudun duniya. Don inda wata ce ba za ta taɓa tsallake tayin Samir na gida da ya mata ba.
Don haka Ummi ita ce za ta zama mata ga ɗana Faruk insha Allah. Da jan haka tuni waje ya yi shiru, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Ummi kuwa ta tsaya sokoko, komai na tunaninta ya tsaya. Ta kasa gaskata abin da idanuwanta suke gani da kuma abin da kunnuwanta suke jiye mata. Ko da ya kasance ba ta san wane ne ‘yan Faruk ba, amma ta tabbata mutum ne mai matsayi a cikin ƙasar. Wai yanzu shi ne zai zama sirikinta? Ummi ta fashe da matsanancin kuka. Baba Tsoho ya hau rarrashinta yana ba ta baki cikin faɗin cewa farin ciki ya kamata ta yi, kuma ta sani cewa daga yau ba ita ba, hatta wanda ta ji a ranta tana so, to babu shi babu sauran damuwa a duniya in dai damuwa ce ta abin da ya danganci kuɗi ko kuma wanda ake sayarwa. Daga nan dai Baba Tsoho ya buƙaci ta kai su ƙauye wajen ƙanin mahaifinta domin su anso aurenta. Da farko Ummi ta ƙi amincewa, a cewar ta mutumin mugu ne, ba ta ɗauke sa a matsayin mahaifi ba saboda irin zaluncin da suka ringa yi mata shi da matarsa. Amma daga bisani Baba Tsoho ya rarrashe ta kan cewa ko ma me ya yi miki a halin yanzu shi ne yake da ikon aurar da ke. Haka kuwa aka yi suka ɗunguma suka nufi ƙauye. Nan suka bar mutane kowa ya sha jinin jikinsa. Tabbas yanzu sun gane cewa ba a raina ɗan adam. Ashe wannan gurgu da suke wulaƙantawa suka ɗauke shi ba bakin komai ba, ashe in ya yi niyya zai iya saye unguwar tasu ma baki ɗaya da abin da yake cikinta. Yanzu wasu suka tuna da lokacin da aka kori Ummi daga ɗakinta. Ashe dai da gaske Baba Tsoho ne ya sa aka mayar da ita ɗakin nata. Tuni dai wasu a wajen suka fara dana sani, wasu kuwa na cizon yatsa suna faɗin ina ma sun taimaki Baba Tsoho a lokacin da ya zo. A taƙaice dai lokacin da Baba Sallau kawun Ummi ya ga irin arzikin da Ummi ta zo mishi da shi, ba shiri ya zube a ƙasa yana neman yafiyarta. Ba su baro ƙauyen ba sai da aka ɗaura auren Ummi da Faruk. Ummi ta yi kuka kuma ta yi farin ciki sosai, sannan ta gode wa Allah bisa ni'imominsa a gare ta. Ta tuna yadda ta je birni ba ta da kowa, ba ta san kowa ba, amma ta yi ta gwagwarmaya har ta samu jari ta fara sana'a. Kuma da a cikin hakan ta tsare mutuncinta. Sannan kullum tana roƙon Allah ya kawo mata mafita ta alkhairi. Ba ta taɓa zaton za ta cimma babban rabo irin wannan ba. Ta tuna tsawon lokacin da ta ɗauka tana tashi tsakar dare tana salloli da addu'a Allah ya kawo mata mafita. Allahu akbar, gashi bayan ta yi haƙuri Allah ya kawo mata mafita ta alkhairi. Sannu-sannu dai Ummi ta zama 'yar gida a cikin zuri'ar 'yan Faruk. Kowa yana ƙaunarta, musamman mijinta Faruk. Saboda kyawun zuciya irin ta Ummi, wata rana kawai sai ta tuno da mutanen anguwarsu. Don haka ta buƙaci mijinta ya bata wani abu ta kai musu. A lokacin da ya bata kuɗaɗe da ta je wajen rabon kuɗin, tuni wasu a cikin 'yan unguwar tasu suka zube a gabanta suna roƙon yafiyarta. Ita kuwa Ummi ta ce ai tuni ta yafe musu. Tana dai fata a gaba su kiyaye su daina wulaƙanta ɗan adam, domin ko kowane ɗan adam mai daraja ne, hatta mahaukaci kuwa. To jama'a, ƙarshen labarin Ummi Marainiya kenan, ina fatan kun ƙaru da darussan da ke cikin wannan labari. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa mana subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Test. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk da a cikin channel ɗin namu. To barka da sallah 'yan uwa, Allah Ubangiji ya maimaita mana kuma Allah ya karɓi ibadunmu. A yanzu dai nake cewa bi salam, Aisha gurguran sallah lafiya.